Ahkam. Za mu tashi hadisi na 79 insha Allah tabaraka wa ta'ala. Babul imama, babin da yake magana akan limanci. Qala rahimahullahu ta'ala an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala an annabi sallallahu alaihi wasallam qala ama yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imami an yuhawwila Allahu ra'sahu ra'sa himarin aw yaj'ala Allahu suratahu surata himarin. An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa yanzu wanda yake ɗago kansa kafin liman baya jin tsoron kada Allah ya mayar da kansa ya zama kan jaki, ko kuma surarsa ta zama sura ta jaki, a kamanninsa su koma kamannin jaki. Wannan hadisin a ciki akwai bayani akan mahimmancin bibiyar liman, kada ka riga liman, ka kuma ka dinga yin abu daidai tare da liman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka ne dan ya zama kashedi ƙwarai da gaske ga wanda duk yake yin haka. Kuma ma jumhur ko kuma wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa yin hakan ma yana ɓata wa mutum sallah, duk da cewa jumhur sun tafi akan cewa sallah bata ɓaci ba idan ka riga liman, sai dai kawai in ka riga shi sallama. قال رحمه الله تعالى عن النعمان قال رحمه الله تعالى عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم إنما جعل الإمام ليؤتم به فلا تختلفوا عليه، فإذا كبر فكبروا، وإذا ركع فاركعوا، وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا اللهم ربنا ولك الحمد، وإذا سجد فاسجدوا، وإذا صلى جالسا فصلوا جلوسا أجمعون. An karɓo daga Abu Hurairah, ta Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa ku sani cewa an sanya liman domin a yi koyi da shi. Innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, dan a bi shi. Fala takhtalifu alaihi, dan haka kada ku dinga saba wa liman. Fa idza kabbara, in yayi kabbara, fa kabbiru, ku yi kabbara, ba ruku'u za ku yi ba. Wa idza raka'a farka'u, idan yayi ruku'u kuma ku yi ruku'u, ba sujada za ku yi ba. Wa idza qala sami'a Allahu liman hamidahu faqulu Allahumma rabbana wa lakal hamd. Idan ya ce sami Allahu liman hamidahu, ku kuma ga abin da za ku ce. Wa idza sajada fasjudu, wa idza salla jalisan fasallu julusan ajma'un. Idan kuma yayi sallah a zaune, to shine ku yi kuma ku yi sallah a zaune gaba ɗaya. Qala an Aisha radiyallahu anha qalat salla Rasulullah sama fi baiti wa huwa shakin wa huwa afwan astaghfirullah salla Rasulullah sallallahu alaihi fi baiti wa huwa shakin فصلى جالسا وصلى وراءه قوم قياما فأشار إليهم أن اجلسوا كل من صرف قال إنما جعل الإمام ليؤتم به فإذا ركع فاركعوا وإذا رفع فارفعوا وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد وإذا صلى جالسا فصلوا جلوسا أجمعون. An karɓo daga Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yayi sallah a gidansa wa huwa shakin, a lokacin ba shi da lafiya, ya taki kenan. Fa salla jalisan, sai manzo Allah sama yayi sallah a zaune. Wa salla wara'ahu qaumun qiyama, sai wasu mutane suka yi sallah a bayan manzo Allah sama a tsaye. Fa ashara ilayhim, sai manzo Allah sama yayi nuni gare su a nijlisu, cewa ku zauna. Fa kullaman sarafa qal, kullun in da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya idar sai ya ce innama ju'ila ay falamman sarafa, da ya idar qala sai ya ce innama ju'ila al-imamu li yutamma bi, an sanya liman ne fa dan ai koyi da shi. Fa idza raka'a farka'u wa idza rafa'a farfa'u wa idza qala sami'a Allahu liman hamidahu faqulu rabbana wa lakal hamd wa idza salla jalisan fasallu julusan ajma'un. Wannan bambancin sa da can rabbana walakal hamd, can kuma Allahumma rabbana walakal hamd. Akwai wasu sigogin ma bayan. To wannan hadisan guda biyu suna nuni ne akan cewa lallai abu liman, duk abin da liman yayi haka za a yi. Sai dai malamai sun yi saɓani akan wa'yansu gaɓoɓi na hadisin. Wannan.
Cewa liman idan yana sallah, to duk halin da yake ciki, to shi ma haka mamu ɗin za su kasance a ciki, kamar yadda wannan hadisan guda biyu suka nuna. Qala rahimahullahu ta'ala: wa an Abdullah ibn Yazid al-Khutami al-Ansari radiyallahu anhu qala: haddathani al-Bara'u wa huwa ghayru kadhubin qala: kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qala sami'a Allahu liman hamidahu lam يحني أحد منا ظهره حتى يقع رسول الله صلى الله عليه وسلم ساجدا ثم نقع سجودا بعده. An karɓo daga Abdullahi bin Yazid al-Khatami, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce Bara ya gaya mini wa huwa ghairu kadhub, ya ce ka san kuma Bara ba mutum ne wanda zai yi ƙarya ba. Yake cewa a ƙala, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, manzo Allah sama ya kasance idza qala sami'a Allahu liman hamida, in ya dago daga ruku'u ya ce sami'a Allahu liman hamida, lam yahni ahadun minna dhahrahu, ba wanda yake rankwafa bayansa, hatta ya ka'a Rasulullah sama sajidan. Ma'ana in ya ce sami Allahu liman hamidahu muka dago, to ba wani wanda yake yin sujada ya rankwafa bayansa hatta ya ka'a Rasulullah sallallahu alaihi sajidan, har sai mun tabbatar da manzo Allah sama ya tabbata a sujada. To in yayi sujada, thumma naqa'u sujudan ba'dahu, mu ma sai mu faɗi mu yi sujada kamar yadda yayi. Wannan yana nuna dai mubalaga wajen kada ka kuskura ku tafi tare da liman, ka bari sai ka tabbatar da yayi abin da ya bar halin da kake ciki. In yana tsaye, sai ka tabbatar da yayi ruku'u kana tsaye sannan ka bi shi. In ya ɗago, sai ka tabbatar da ya ɗago kana ruku'u sannan ka bi shi, wa hakaza wa hakaza. Wal hadithu muttafaqun alayh. Qala: وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا أمن الإمام فأمنوا، فإنه من وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. An karɓo daga Abu Hurairah ta Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan liman ya gama karanta Fatiha ya ce amin, to kuma ku ce amin tare da shi, domin wanda duk amin ɗinsa ta yi daidai da amin ɗin mala'iku, to za a gafarta masa dukkan abubuwan da ya gabatar na zunubansa a baya. Shi ma ma'anar hadisin zahira ce, hadisin yana kwaɗaitarwa akan cewa amin. To sai dai an yi saɓani, shin har liman a cewa amin ɗin ko kuma a'a iya mamu ne za su ce amin? To magana mafi inganci, hadda liman shi ma zai ce amin. Wannan shine ra'ayin Shafi'iyya da kuma mazhabar Imamu Ahmad, cewa da liman da mamu duka za su ce amin. Amma an rawaito daga wasu daga cikin malaman suna cewa a'a, banda liman, shi liman inasa ya ce ghairul maghdubi alaihim waladdallin, da ya kai mawdi'in amin sai ya shiru, su kuma mamu sai su ce amin. Qala rahimahullahu ta'ala: warrajih kuma shine qaulu cewa li hadda liman a cewa amin din, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa kuma ya inganta. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: idza salla ahadukum lin-nasi falyukhaffif, fa inna fihim ad-da'ifa was-saqima wa dhal haja, wa idza salla ahadukum li nafsihi falyutawwil ma sha'a. An karɓo daga Abu Hurairah ta Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce idan ɗayan ku zai ja mutane sallah, falyukhaffif, ya ɗan sassauta musu, fa inna fihim ad-da'ifa, domin akwai wanda yake da rauni kaman tsoho ko yaro ƙarami, was-saqima, akwai mara lafiya, wa dhal hajati, da wanda yake da buƙata, ko yana so a idar da sallah ya shiga ban ɗaki, ko yana so ya je wa su uzurruka. Wa ya salla ahadukum li nafsi, idan ɗayan ku kuma zai yi sallah shi kaɗai, falyutawwil ma sha'a, ya tsawaita gwargwadon yadda yake so ya tsawaita ɗin. To amma duk da haka gajartawa kuma ba wai tana nufin a taƙaita akan sallar da manzo Allah sun ya koyar ba, Tare da kulawa da irin hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da sallah. قال عن أبي مسعود الأنصاري البدري رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إني لأتأخر عن صلاة الصبح من أجل فلان مما يطيل بنا فيها. قال: فما رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم غضب في موعظة قط أشد مما غضب يومئذ، فقال: يا أيها الناس، إن منكم منفرين، فأيكم أما الناس فليوجز، فإن من ورائه الكبير والصغير وذا الحاجة. An karɓo daga Abu Mas'ud al-Ansari al-Badri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzon Allah, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi ya ce: "Ya Rasulullahi, ni fa nakan ki zuwa sallar asuba ko na makara saboda wani, saboda irin yadda yake tsawaita mana sallah." Qala fama zil fama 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 zil qala fama ra'aytu Rasulullah sallallahu ghadiba fi mau'izatin qat. Ai sai manzo Allah ya shiga wa'azi, ya ce ban taba ganin manzo Allah ya fusata a wa'azi ba ashadda mimma ghadiba yawma idhin, da ya fi tsanani fiye da irin fushin da manzo Allah ya a wannan yini. Sai manzo Allah ya ce: "Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna minkum munaffirina, lalle a cikin ku akwai mutanen da suke kore ƴan uwansu daga san aikin alkhairi. Fa ayyukum amman nas, duk cikin ku wanda zai limanci mutane, falyujiz, ya taƙaita, fa inna min wara'ihil kabira, domin ana samun babba da zai zo ba ya bi ka sallah, was saghira wa zal haja, da wanda yake ma'abocin buƙata." Mintin mu nawa? 11. قال رحمه الله تعالى: باب صفة صلاة النبي. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كبر في الصلاة سكت هنيهة قبل أن يقرأ، فقلت: يا رسول الله، بأبي أنت وأمي، أرأيت سكوتك بين التكبير والقراءة ما تقول؟ قال: اللهم باعد بيني وبين خطايا كما باعدت بين المشرق والمغرب، اللهم نقني من خطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، اللهم اغسلني من خطايا بالماء والثلج والبرد. An karɓo daga Abu Hurairah, ta Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yayi kabbara sai in ga yayi shiru hunaihatan, ɗan lokaci kaɗan haka kafin ya fara karatu. Sai na ce: "Ya Rasulullahi, na ba da fansar gyatumina da gyatumarka, a ba da su, kai ka zauna lafiya. Ya Rasulullah, ina so ka bani labarin shirin da kake yi tsakanin kabbara da fara karatu. Ma ta ƙulu, me kake cewa?" Qala, sai manzo Allah sama ya ce: "Aqulu, abinda nake cewa shine, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya, ya Ubangijinmu, ka nesanta tsakanina da zunubaina, kama ba'adta bainal mashriqi wal maghrib, kamar yadda ka nesanta tsakanin gabas da yamma. Allahumma naqqini min khataayaya, Allah ka tsaftace ni daga zunubaina, kama yunqqa thawbul abyadu min ad-danas, kamar yadda ake wanke fararen tufafi a raba su da datti. Allahumma ighsilni min khataayaya, Allah ka wanke ni daga dattin zunubaina, bilma'i, da ruwa, wa thalji, da kankara, wal baradi, da raba." Wannan yana bayani akan sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzo Allah sama yana fara da du'a'u al-istiftah. قال رحمه الله تعالى: عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يستفتح الصلاة بالتكبير والقراءة بالحمد لله رب العالمين، وإذا كان ركع لم يشخص رأسه ولم يصوبه، ولكن بين ذلك، وكان إذا رفع رأسه من الركوع لم يسجد حتى يستوي قائما، وكان إذا رفع رأسه من السجود لم يسجد حتى يستوي قاعدا، وكان يقول في كل ركعتين التحية، وكان يفرش رجله اليسرى وينصب رجله اليمنى، وكان ينهى عن عقبة الشيطان، وينهى أن يفترش الرجل ذراعيه افتراش السبع، وكان يخطب الصلاة بالتسليم. An karɓo daga Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya kasance yastaftihu salata bitakbir, yana buɗe sallah da kabbara harama. Farkon abin da yake buɗewa da shi kenan, Allahu akbar, to an shiga sallah kenan. Wal qira'ati bilhamdillahi rabbil alamin, sai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo yayi karatu, Ya karanta Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa kana idza raka'a lam yushkhis ra'sahu, ya manzo Allah ya kasance idan yayi ruku'u baya dan ƙofar da kansa ƙasa. Walam yusawwibhu, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi baya ɗago shi. Wa kana baina zalika, yana barin kansa ya zama yayi daidai da gadan bayansa, daidaitawa yake. Kana idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku', ya kasance idan ya ɗago kansa daga ruku'u, lam yasjud hatta yastawiya qa'iman, baya tafiya sujjada har sai ya tabbatar da ya daidaita a tsaye. Wa kana idza rafa'a ra'sahu min as-sajadati, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya ɗago daga sujjada, lam yasjud hatta yastawiya qa'ida, baya yin sujjada sai ya tabbatar da ya daidaita a zaune. Wa kana yaqulu fi kulli rak'atayn at-tahiyya, manzo Allah sama ya kasance yana yin tahiyya a kowace raka'a biyu, baya yin sama da raka'a biyu kafin ya tahiyya. Wa kana yafrishu rijlahu al-yusra, manzo Allah sama ya kasance yana shimfiɗa kafarsa ta hagu. Wa yansibu rijlahu al-yumna, sai ya kafe kafarsa ta dama. Wannan shi ake kira al-iftirash. Wannan ya zo a cikin wannan hadisi na Aisha, amma ya zo a hadisi Abdullahi dan Umar kuma at-tawarruk. Yasa da Malikiya da Shafi'iyya da Hanabila suka tafi akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ta farko yana yin iftirash irin wannan kenan, a tahiyya ta biyu kuma yana yin tawarruk wacce ta zo a cikin hadisi Abdullahi dan Umar. Su kuma Hanafiya, a afwan, na yi kada in yi kuskuren fiqhun, mazhabar Malikiya sun tafi akan cewa gaba ɗaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama iftirash yake, a abin nan tawarruk yake yi, tawarruk yake. Hanafiya kuma suka tafi akan cewa manzo Allah sama gaba ɗaya iftirash yake yi. Sai Shafi'iya da Malikiya da Hanafiya da Hanabila su kuma suka tafi akan cewa tahiyar farko yana yin iftirash, tahiyya ta biyu kuma ya tawarruk. Sai kuma suka yi saɓani, to idan kuma a tahiyar ya zama sallar tahiya ɗaya ce take da ita fa, sai suka tafi akan cewa Hanabila suka ce duk tahiyar da manzo Allah zai sallama to tawarruk yake. Kuma sababul khilaf din shine wurudul adillati bi hadha wa dhak, dalili ya zo da wannan kuma ya zo da wancan, to shi yasa aljam'u bainal ahadith din kuma shine gaskiya abin da yafi zama daidai. A duk tahiyar da zaka yi sallama ka yi mata tawarruk. Idan sallah tana sama da tahiya ɗaya, to tahiyar farko kai iftirash, sai ya ta biyu kuma kai tawarruk, tunda duka hadisan sun inganta. Wa kana yanha an uqbati shaitan, manzo suma ya kasance yanha, yana yin hani, an uqbati shaitan, a bisa zama irin na shaitan. To malamai sun saɓani akan menene uqbatu shaitan din wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hani zuwa gare shi. To abin da suka ce shine uqbatu shaitan shine kaman dafe, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya hana idan mutum yana yin sallah. Ka san zama kala-kala ne. Akwai zaman dafe, akwai zaman taimatal ko tamatela. Ku da ma kuna da shi a nan ko? Eh? Tamatela, wasu suna cewa taimatal. Akwai zaman samar kwatai. Kun san shi ba? Eh? Zaman samar kwatai shine Uzair ya kusa yayi da ya ɗaga ɗaya ƙafar. Yawwa, to shine zaman samar kwatai. Shine al-ihtiba kenan. Abin da ake nufi shine mutum ya zauna da mazauninsa, ya ɗago gwiwoyinsa su dinga kallo sama, wani lokacin ma ya haɗe hannayensa haka. Igiyar da ake sawa a ɗaure ita ce alhubuwa, zaman kuma shine al-ihtiba. So akwai zaman kuntukuru, akwai zaman muci tare, akwai zaman muci tare, sannan kuma suna dai da yawa gaskiya. Shi wannan zaman dafe ɗin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shi a sallah.
Da za ga yawanci tsofaffi suna yin sa idan za su yi sallah. In an zo tahiya, yawwa yawwa, sai kaga kaman mutum ya shagiɗe jikinsa ya dafe. Za ka ga in an tun a da in za a ci abinci ma, in mutum ya irin wannan zaman sai a ce masa zaman sheɗan ne. To shine wannan zaman. An fahimta?
Na'am.
Babban abin da ke tantance shi zaman dafe ɗin, abin da yasa aka ce masa dafe, saboda in ka yi shi ba za ka yi balance ba sai ka sa hannunka a ƙasa. Amma abin da ake nufi, mutum ya zauna sai ya shimfiɗa ƙafafuwansa a ƙasa haka. Yawwa, duka ba, eh, to kaga baka samun nutsuwa kuma sai ka dafa hannunka yawanci. To shine wannan. Shi kuma zaman kuntukuru, ai kuntukuru ɗin wani abin bugawa ne ko? Eh? Eh? Kurkutu kuke ce masa? Yawwa, to muna ce masa kuntukuru. To kaga zaman da ake in za a buga shi ai ko? Kamar eh? Eh. To wannan shine zaman kuntukuru. Da zaman mu ci tare kuma shine kamar ka zauna ya zauna, kamar misali zaman da ƙolo yake yi a gaban malaminsa idan zai yi karatu. Idan zai ɗora allo a kan cinyarsa. A'a, ba, ai wannan ta matela kenan.
Matela ba?
Eh, ya kake in ka je, yawwa, in ka je gaban malami haka kake. Abin da za nake faɗa saboda masu ji wanda ba ganin mu suke ba, in suka ji za su gane.
Gaskiya ne.
To shine ake cewa zaman mu ci tare. Wanda yawanci kuma shine zaman da ake yi wa bayi in ake zaunar da su. Akwai gurfane, amma shi gurfane kamar ya fita daga cikin jinsin zama ya kuma koma wani abu daban. An gane ko? Wannan zama min haisul hai'a kenan. Akwai kuma zama min haisul sabab. Shi kuma zama ta fuskar sababi, akwai zaman makoki ko? Akwai zaman marna ko? Eh? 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 Akwai zaman marina, an san zaman marina ko? Idan Bahaushe ya ce ai zaman marina muke, to kowa da abin da ya sa a gaba. Yawwa, zaman makoki kuma ai an san abin da ake nufi da zaman makoki. Yawwa, babu tarayya. Akwai zaman kare a karofi. Eh, shine ba rini ba matsa. Shine ka zo ka zauna, tun da ka zauna ba abin da ka yi, to sai a ce wannan sunansa ka yi zaman kare a karofi. Akwai zaman ɗumama kujera. Ko ba haka ba? Akwai zaman ajo. Shi kuma ai an san zaman ajo ko? Eh? To shi ajo wata al'ada ce da Bahaushe yake yi ta taimakekeniya idan an yi aure. Asali sai in an yi aure, to shi ango sai a zo da marece sakaliya, la'asar sakaliya, sai a yi shimfiɗa. Sai shi da abokanansa duk sai su zo su zauna. To duk wani wanda yake so yi masa kara sai a zo a dinga bashi kuɗi, a bashi kuɗi, shine ajo. Yanzu ya rage, za ga 'yan daudu ne galibi suke yin sa. Su 'yan daudu ko ba komai ma kawai mutum sai ya haɗa biki ya raba goro, a zo a yi ajo, a zo a yi masa abin alheri. Ka san 'yan daudu da haɗin kai. Sai a zo a yi ajo, shine. Akwai sai kuma zaman me? Eh, kullu, eh, shine zaman marna. Zaka ji an ce to ai wannan dai gaskiya suna zaman marna. Akwai zaman doya da manja. Eh? Ba, eh, yawwa, to shine zaman doya da manja. To mun dan watsake dama dan dai a dan yi nishaɗi ne.
Ƙara basira.
Amin, amin, amin. Wa yanha an yaftarisha ar-rajulu dhira'aihi iftirash as-sab'u. Wa mazala sama ya hana mutum ya zube hannayensa irin yadda dabbobin daji ko irin yadda karnuka suke zuba hannayensu. Zala sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan mushabaha A'a, misali haka ba, in mutum zai sujada ya aje su a ƙasansa. Eh, yawwa, eh, to kaga haka wannan irin zama ne na abin nan na dabbobi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan mushabaha da dabbobi a lokacin yin sallah, wanda kuma wannan yana nuni akan kasala da rauni. In dai ba mutum ya zama yana da raunin da ba zai iya yin abin da ba haka ba, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana ayi haka. Qala rahimahullahu tabaraka wa ta'ala wa an Abdul na'am, sai yake cewa wa kana yakhtumu as-salata bit-taslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana rufe sallarsa da sallama. To a nan wannan shine abin da jumhur duk suka tafi akai, amma su Hanafiya sun tafi akan cewa ita sallama kana gama tahiya ka gama sallah, sallama kuma dai ƙari ne cikon abin sallah, amma ba shine rufe sallah ba. To kuma wal haqqu ma al jumhur, wallahu a'lam. قال رحمه الله تعالى عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يرفع يديه حذو منكبيه إذا افتتح الصلاة، وإذا كبر للركوع، وإذا رفع رأسه من الركوع رفعهما كذلك. قال: وقال: سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد. وكان لا يفعل ذلك في السجود. An karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah ya kasance yana ɗaga hannayensa idan zai yi sallah, idan zai kabbara harama, hazwa mankibaihi, sai su zo daidai kafaɗarsa, hazwa mankibaihi. Wannan ɗaya daga cikin surori na ɗaga hannu kenan. Ana kuma ɗaga su daidai da inda kunne yake. Wa idza kabbara lirruku'i, idan ya kabbara kuma zai ruku'u, rafa'a ra'sahu min ar-ruku'u, wa idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i. Wuraren da maza su yake ɗaga hannu: lokacin kabbara harama, Allahu akbar; lokacin tafiya ruku'u, Allahu akbar; lokacin ɗagowa daga ruku'u, Allahu akbar. A wata ruwayar kuma idan zai tafi sujada, Allahu akbar, amma baya yi idan zai ɗago daga sujada ko zai koma ɗaya sujadar. Sai kuma in ya sake ɗagowa sama zai sake yin kabbara, sai ya ɗaga hannunsa. Wa kana la yaf'alu dhalika fi sujudi, manzo Allah sama baya yin haka a sujada. Qala an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أسجد على سبعة أعظم، على الجبهة، وأشار بيده إلى أنفه واليدين والركبتين وأطراف القدمين. An karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa an umarce ni da in yi sujada in na tashi yin sujada akan gabbai guda bakwai. A'zum a nan kinaya ce ta gabbai. Na ɗaya alal jabahati, saboda akwai ƙashi ai a cikin goshi. Wa ashara biyadi ila anfi, to ma'ana abin da yake nufi da goshi din hadda hancinsa, goshinsa hadda hancinsa, sallallahu alaihi wasallam. Wal yadaini, sai kuma hannaye, tafuka. War rukbataini, sai gwiwoyi. Wa atrafil qadamaini, sai kuma ƙasan yan yatsun ƙafa. Atraf ɗin ana cewa tarf ana nufin yan yatsu, kamar yadda za mu ji shi yake bayyana a cikin waƙoƙi na su Larabawa. يهوي ساجدا، ثم يكبر حين يرفع رأسه، ثم يكبر حين يسجد، ثم يكبر حين يرفع رأسه، ثم يفعل ذلك في صلاته كلها حتى يقضيها، ويكبر حين يقوم من اثنتين بعد الجلوس. An karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance idan ya tashi yin sallah yana yin kabbara lokacin da ya tashi yin sallah, kuma yana yin kabbara in zai yi ruku'u. Sannan in ya ɗago daga ruku'u sai ya ce sami Allahu liman hamidahu hina yarfa'u sulbahu min ruku'i. Sulbur rajul shine bayansa. Thumma yaqulu wa huwa qa'imun rabbana wa lakal hamd. Sannan sai ya tsaya ne bayan ya ce sami Allahu liman hamidahu sai ya ce rabbana wa lakal hamd. Thumma yukabbiru, sannan manzo Allah sallama yayi kabbara hina yahwi sajidan, in ya silmiya ya faɗi zai yi sujada. Thumma yukabbiru hina yarfa'u ra'sahu, sannan in ya ɗago kansa ma haka. Thumma yukabbiru hina yasjudu, In ya sujada ma haka, thumma yukabbiru hina yarfa'u ra'sahu, in ya sake ɗago kansa ma haka, thumma yaf'alu dhalika fi salati kulliha, haka yake yi a sallah gaba ɗaya, hatta ya qadiyaha, har ya gama. Wa yukabbiru hina yaqumu min athintaini ba'da al-julusi. Sannan in ya gama raka'a biyun farko yayi tahiya, in ya tashi ma zai ƙara kawo ragowar biyun ko ɗaya idan a magariba ce, biyu a azahar da la'asar da isha, to nan ma sai ya sake yin kabbara. Wannan ya nuna mana cewa duk wani motsi na Annabi sallallahu alaihi wasallama a duk sallah yana yin kabbara. Kabbara ita take raba tsakanin wuri, tsakanin rukuni da rukuni, tsakanin gaba ta sunna da gaba ta sunna a lokacin sallah. Qala rahimahullahu ta'ala: wa an Mutarrif بن عبد الله قال: صليت أنا وعمران بن حسين خلف علي بن أبي طالب رضي الله عنه، فكان إذا سجد كبر، وإذا رفع رأسه كبر، وإذا نهض من الركعتين كبر. فلما قضى الصلاة أخذ بيدي عمران بن حسين فقال: قد ذكرني هذا صلاة محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، أو قال: صلى بنا صلاة محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. An karɓo daga Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhir, Allah ya ƙara yadda a gare shi, tabi'i ne, mahaifinsa Abdullah ibn Shikhir sahabi ne. Yake cewa wata rana ni da Imran ibn Hussein mun yi sallah da Imran ibn Hussein a bayan Aliyu ibn Abi Talib, Allah ya ƙara yadda a gare su baki ɗaya. Ya ce sai ya zama idza sajada, in dai zai sujada sai ya yi kabbara, in zai ɗago kansa daga sujada sai ya yi kabbara, idan zai tafi ruku'u sai ya yi kabbara. Da ya gama sallar sai Imran ibn Hussein ya kama hannuna, faƙala, ya ce: "Zakkarani, qad zakkarani hadha salata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Wannan ma'ana Sayyidina Aliyu ya tuna min sallar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda yana nuna maka cewa a cikin sifar sallar manzo Allah sama ya kasance yana yin kabbara a duka wata gaba idan ya gama da ita zuwa zai shiga wata, ko kuma ya ce sallabina salata Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan kuma akwai saɓanin malamai. Malamai da farko dai sun ijma'i akan cewa takbiratul ihram wajibi ce, dole sai da ita za a yi sallah, saboda hadisan da suka zo akan haka. Amma kuma sun yi saɓani bayan haka, bayan takbiratul ihram. Imam Ahmad da kuma Dawud al-Zahiri sun tafi akan cewa wato lallai sai an yi kabbara a dukkan wani motsi da za a yi, saboda haka manzo Allah yake kuma yace: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Wannan shine. Wasu kuma suka tafi akan cewa a'a, ita kabbarar ya kamata a yi ne, ba lallai bane ba. Kuma su sun ba da kowanne dai ya kawo dalilinsa da kuma hujjarsa, wanda kamar yadda muka faɗa mun yi alkawarin ba za mu dinga tsawaitawa a bayani ba. Manufar karatun shine tarjama da kuma ta'aliki wanda yake a basit jiddan. Qala rahimahullahu ta'ala, mintin mu nawa? 30 da nawa? Uku. To, da dai mun huce 30, bari mu ci gaba. Qala rahimahullahu ta'ala: عن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال: رمقت الصلاة مع محمد صلى الله عليه وسلم فوجدت قيامه فركعته، فوجدت قيامه فركعته فاعتداله بعد ركوعه فسجدته فجلسته بين السجدتين فسجدته فجلسته ما بين التسليم والانصراف قريبا من السواء. وفي رواية البخاري: ما خلا القيام والقعود قريبا من السواء. An karɓo daga Albara, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa: ramaqtu salata ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, na maka duba, na sanya ido akan sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ramaqtu salata wa ana kenan ma'a rasul sama, ina tare da manzon Allah sama, fa wajadtu qiyamahu, sai na gano tsayuwar da yake yi ta karatu, Faraka'atahu, sannan sai ka zo ka biyo ta kan ruku'unsa. Fa'tidalahu, sannan ba'da ruku'u, in ya dago daga ruku'u, tsayuwar da yake yi bayan ruku'u. Fasajadatahu, sai kuma sujadarsa. Fajalsatahu baina sajadatayn, sai kuma zaman tahiya da zaman da yake tsakanin sujada guda biyu. Fasajadatahu, sai sujadar ta biyu. Fajalsatahu ma baina taslimi wal insirafi, sai kuma zaman tahiya da yake yi. Qariban min sawa, kusan duka tsawon lokaci ɗaya yake tsayawa, baya yin hanzari a sallarsa ko baya yin garaje a sallarsa. Wannan Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Wa fi riwayatil Bukhari ma khal qiyam wal qu'uda, sai dai amma tahiya da tsayi da tsayuwa, saboda akwai karatu, qariban min sawa. In ka ɗauke su su wa'annan, tunda su yana daɗewa a karatu wata ran da tahiya saboda addu'a, amma ragowar sai kaga kusan duk ɗaya ne. Wannan yana nuna maka cewa hatta sujada ma manzo Allah sama yana daidaita daɗewar da yake yi a sujada, kuma haka ya kamata a yi. Bai kamata wata sujadar a fifita ta da tsayi ba, duk da cewa hani bai zo akan haka ba, amma dai abin da ya fi, tunda an samu daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ga abin da suka ce, to yin abin da sahabbai suka ce shi ya fi daidai, saboda su sun ladabtu da ladabin Annabi da yake mana. Sabit ya ce, fakana Anas yasna'u shay'an, Anas ya kasance yana yin wani abu, la arakum tasna'unahu, ni ban ga kuna yin irinsa ba. Kana idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku, ya kasance idan ya dago kansa daga ruku'u, in tasaba qa'iman, yana kafuwa a tsaye, hatta ya qula al-qa'ilu qad nasiya, kai har ma wani ya ce ko ya manta sallah yake ne. Wa idza rafa'a ra'sahu min as-sajadati, idan kuma ma ya dago kansa daga sujada, makasa hatta ya qula al-qa'ilu qad nasiya, shi ma yana daɗewa a zaune har sai ma wani mai faɗa ya iya cewa ko ya manta ne. Wannan yana nuna shi ma nutsuwa bayan an ɗago daga ruku'u, ba wai ana ɗagowa daga ruku'u ake tafiya sujada ba. Haka zalika nutsuwa bayan an ɗago daga sujada kafin a tafi sujada ta biyu. Qala rahimahullahu ta'ala: an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala: ma sallaitu wara'a imamin qattu akhaffa salatan wala atamma salatan min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anas dan Malik yake cewa tunda nake ban taɓa yin sallah a bayan liman da ya fi kowa sauƙaƙa wa mutane a jan sallah ba, kuma ya cika sallar tab kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallarsa akwai sauƙaƙawa a ciki, kuma sannan akwai cika sallah a ciki. Saboda wanda duk yake so ya sallah irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, to sai ya cika sallah. In kuma shi liman ne, kada ya sifantu da tsaurarawa, kada ya zanto mutane sun saba ma in dai a bayansa za su yi sallah to sai sun ji jiki. قال عن أبي قلابة عبد الله بن زيد الجرمي البصري رضي الله رحمه الله قال: جاءنا مالك بن الحويرث في مسجدنا هذا فقال: إني لأصلي بكم وما أريد الصلاة، أصلي كيف رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي. فقلت لأبي قلابة: كيف كان يصلي؟ قال: مثل صلاة الشيخ إذا رفع رأسه من السجود في الركعة الأولى. أراد بشيخ أبا بريد عمرو بن سلمة الجرمي، ويقال أبو يزيد. An karɓo daga Abu Qilaba, shine Abdullah ibn Zaid al-Jarmi, sai Allah ya ƙara yadda a gare shi, Allah ya ji kansa, tabi'i ne ya da sunna ƙwarai da gaske, mai tsoron Allah, wanda yake cewa, rawaito hadisin wancan cikin Mustadrak, yake cewa ana Manzo Allah ya ce, ku sani yadda Allah ya ban Qur'ani, to ya haɗa min da wani wahayin irin Qur'ani. Saura kuma mutum ya zo ya ci abincin shi. Qur'ani kawai. Sai wani cewa, sai manzo Allah sama yake cewa, ku sani abinda manzon Allah sallama ya haramta, to irin abinda Allah ya haramta ne. Manzo Allah ce, ku sani cewa na haramta muku dukkan dabba da take da farauta, wacce take farauta, da kuma dukkan tsuntsu da yake da abin nan, afuwan, dukkan dabba da take da zaga, haƙora, Fira, to da kuma dukkan tsuntsun da yake da farauta yake farauta. Sai yake cewa idza haddathaka ar-rajulu, idza haddatha ar-rajula bis sunnati, idan ka gaya wa mutum sunnar manzon Allah sallallahu alaihi, ka ce manzon Allah ya ce kaza, ya ce kaza, sai ce da'ana min hadha, kyala wannan sunnar, mu ba ma san sunna, hatil qur'an, kawo mana qur'ani, fa'alam annahu Abu Jahal. Yace to ka sani wannan mutumin Abu Jahal ne, in ji Abdullahi bin Zaid al-Jarmi. Shi kuma Zahabi sai wani ta'aliki mai kyau yake cewa idan ka gaya wa mutum, ya kakkawo maganganun, yake cewa idan ka gaya wa mutum, ka kawo masa hadisi, sai yake ce masa da'ana min khabaril ahad, aje maganar khabarul ahad, ka kawo mana qur'ani. Yace to fa'alam annahu zindiq, a fa'alam annahu Abu Jahal. Shi ma haka ya ce, ka sani cewa wannan Abu Jahal ne. Sai ya ce idan ya ce ni kuma anan nake cewa, in ji Zahabi, idan ka zo wa da mutum hadisi sai ce ka kyala wannan hadisin, mu ba ma buƙatar hadisi, wa hati zawqa wal wajd, ka mana abin da zai sanya mana zauƙi da abubuwan da za su motsa mana soyayya. Yace fa'alam annahu iblis zahara ala surati rajul, to ka sani shaiɗan ne ya bayyana a suran mutum. Fa in jabunta minhu fahru, in ka ji tsoro kawai ka kama gaban ka ka gudu. Wa illa, yace in kuma ba haka ba, fatrahu ala al-ard, ka kada shi a ƙasa, wa buruk ala sadrihi, ka hau kan ƙirjinsa, wa qra alaihi ayatul kursi wa khniquhu, ka karanta masa ayatul kursi ka shaƙi shi. Allah ya ji kan Imam Zahabi saboda tsabagen kishin sunna. Cewa duk wanda kaga zai hana ka bin hadisi kuma sannan ya halatta maka bin wani abu na shirme da shiririta na mafarke mafarke da labarai, su wannan ba matsala, amma hadisi shi za a iya samun matsala. Ya ce to wannan kasan iblis ne ya bayyana a suran mutum. Mutum nawa? Da uku. To yake cewa Malik ibn al-Huwairith, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya zo wajenmu muna wannan masallaci namu. Faƙala, sai ta yi, inni la usalli bikum, yace ni ka tabbas zan muku sallah, wa ma uridu as-salah, amma ba sallah ce ta kawo ni ba, na zo wannan masallaci ne sai na gamu da ku, amma ba na zo ne don sallah ba, amma tun daga ku zan yi muku sallah in koya muku yadda ake yin sallah. Usalli kaifa ra'aytu rasulullah sama yusalli, zan koya muku yadda manzo Allah sama yake sallah. Fa qultu, sai na ce li Abi Qilaba qabla an yanhadha fi ar-rak'ati, fa qultu, sai na ce li Abi Qilaba, kaifa kana yusalli, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin yaya yake yin sallah? Qala misla salati shaykhina. Sai Abu Qilaba din ya gwada wanda ya ruwaya daga wajen sa, yace yadda kaga wannan dattijan yana yin sallah. Wa kana yajlisu idza rafa'a ra'sahu min as-sujudi qabla an yanhab. Wannan dattijo shine Abu Burait Amr ibn Salamat al-Jarmi. Kaga dattijo ne a cikin kabilar su Abu Qilaba ɗin. Ya kasance idan yayi sujada, to in ya ɗago daga sujadar baya sake tafiya sai ya ɗan huta tukuna. Arada bi shaykhihim Aba Yazid Amr ibn Salamat al-Jarmi. To wannan zaman da yake nufi shine zaman hutu, abin da ake kira jalsatu al-istiraha. To dukkan malamai sun taɗu akan halaccin jalsatul istiraha, idan kai ba laifi, sallar ka ta yi. Inda aka yi saɓani shine shin yana da kyau a dinga yin ta, mustahabbi ne ko kuwa? To Imam Shafi'i a mazhabarsa ta tafi shahara da kuma Imam Ahmad ibn Hanbal a ɗaya daga cikin ruwayoyinsa guda biyu sun tafi akan cewa, wanda kuma wannan ruwaya ita shine ra'ayin da Abubakar Al-Khallal, Allah ya ji kansa da rahama, almajirin Ahmad ya zaɓa, sun tafi akan cewa wannan jalsatul istirah, wato sun tafi akan cewa A yi jalsatul istira, kuma yin ta ɗin ma mustahabbi ne in kai kayi abin da ya kamata, kamar yadda Abu Qilaba ya nuna cewa da Malik ibn Huwairis ya gwada sallah Annabi sallallahu alaihi wasallama, haka ya nuna ana yin jalsatul istira. Amma an samu daga cikin wa'insu sahabbai ba sa yin ta, kamar Umar da Aliyu da Abdullahi bin Mas'ud da Abdullahi bin Umar da Abdullahi bin Abbas. Sannan wannan ra'ayin shine ra'ayin da Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq al-Thawri ya zaɓa da Ishaq ibn Rahuya, kuma shine ra'ayin Malik da Abu Hanifa. Kusan shine ra'ayin jumhur, kuma an samu daga Imamu Ahmad a wata mazhabar ta Imamu Ahmad ibn Hanbal akan cewa halacce amma ba mustahabbi bace, idan ka yi ta babu laifi amma ba mustahabbi bace ba. Kuma wannan ra'ayin shine Imamu At-Tirmidhi a cikin Sunan ya ce wa alaihi al-amal, a kansa kuma ma ake aiki ya gudana, ma'ana rashin istihbabin jalsatul istira ɗin, amma idan mutum yayi babu laifi. Sheikhul Albani, Allah ya ji kansa rahama, tanaffasa tawilan akan ta a cikin Sifatu Salatin Nabi. Shi kaga ya tafi akan waɗanda suke ganin ya kamata a yi ta. Qala rahimahullahu ta'ala an Abdullahi ibn Malik, an Abdullahi ibn Malik ibn Buhaina. Na'am. Aha, arada bi qabla an yanhada, kafin ya tashi, fi raka'atul ula, daga raka'a ta farko, a cikin raka'a ta farko, shine jalsatul istiraha din. Arada bi shaykhihim, ba ya ce misla shaykhina hadha ba, yana nufin Abu Buraid Amr ibn Salamat al-Jarmi ko kuma Abu Yazid. An karɓo daga Abdullahi ibn Malik ibn Buhaina radiyallahu anhu. To anan shi dole in zaka faɗa ba ka ce Abdullahi ibn Malik ibn Buhaina, dole sai dai ka yi tanwini, Abdullahi ibn Malik ibn Buhaina. Da shi da Abdullahi ibn Salul da kuma dole in ka tashi sai ka yi tanwini, kamar yadda mai waƙa yake cewa wa nawwinan ala mithl ibn Salul wa ibn Buhainata wa da ankal fudul. Da haka zaka ce Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, Abdullahi ibn Malik ibn Buhainata, saboda Buhainan mace ce, ba mahaifinsa bane ba. An gane? Shi ma Salul ai kaga mace ce, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Shi ne suka ce wa nau. Ya danganta, tunda dama ita nisba ana yin ta ne in ma dai imma littarif ko littakhsis. Littarif bil shakhs shine a ce fulan ibn fulan ibn fulan ibn fulan ibn fulan. In kuma littarif ne, to dan a littakhsis ne, dan a bambance shi da wani mai kama da shi, to a iya jingina shi ma zuwa ga mahaifiyarsa. Baraka ko wanda an jingina su zuwa ga mahaifiyarsa, kamar a Abdullahi ibn Ummi Maktum ko Amr ibn Ummi Maktum. Mahaifiyarsa ita ce Ummu Maktum, shine Maktum din ai makaho. Ita kuma ana mata alkunya da Ummu Maktum, shi kuma ake ce masa Ibnu Ummi Maktum a cikin sahabbai kenan. A cikin magabata irin su wannan Ibnu Ulayya, duk da shi gaskiya baya so, kamar ma yayi Allah ya isa aka ce wa Ibnu Ulayya. Shi sa Imam Ahmad sai ce Isma'il alladhi yuqalu lahu Ibnu Ulayya, amma sunansa Isma'il ibn Ibrahim ibn Miqsam. To amma saboda ai ya fi shahara da Ibnu Ulayya, dan a bambance shi, akwai wani Isma'ila din ibn Ibrahim na ba shi kadai bane. Irin su Sheikhul Islam Aljad Abdussalam ibn Taymiyyah, kakan Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdussalam ibn Taymiyyah. To shi yasa qala al-Imam Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. To shi wancan kakan shine Ibn Taymiyyah, ana sai a jingina shi zuwa ga mahaifiyarsa. Na'am. A shi ai saboda Sheikhul Islami ba a cewa Sheikhul, saboda akwai alif da lam, ai alif da lam kuma ba a haɗa su da tanwini. To shi Abdullahi ibn Malik ibn Buhainata, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kana idza salla farraja baina yadayhi. Manzo Allah sama idan yayi sallah, in ya zo ruku'u, to ba takura hannunsa yake ba, yana buɗe tsakankanin hannayensa hatta yabduwa bayadu ibtihi, har hasken hammatarsa ya bayyana, sallallahu alaihi wasallam. Qala an Abi Maslamata Sa'id ibn Yazid Sa'id ibn Yazid qala sa'altu Anas ibn Malik رضي الله عنه أكان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي فينا عليه؟ قال نعم. An karɓo daga Abu Maslamata Sa'id ibn Yazid, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce na tambayi Anas dan Malik shin ko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana yin sallah da takalmi? Qala na'am, ya ce eh ƙwarai, manzo Allah sallallahu alaihi yakan yi sallah da takalmi. Ana bi Qatadah al-Ansari radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli wa huwa hamilun Umamah ibn Zainab binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. An karɓo daga Abu Qatadata Al-Harith ibn Rabi'i, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah sama ya kasance yakan yi sallah yana ɗauke da Umama ‘yar gidan Zainab bintu Rasulullah. Umamatu ita ce Umamatu bintu Abil As ibn Rabi, Allah ya ƙara yadda a gare ta, wacce jikanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ce ta hanyar ‘yarsa Zainab. Zala sama yana ƙaunarta, yana ɗaukarta, yana yin sallah da ita don ya nuna maka irin yadda manzo Allah sama yake kusanci da tausayawa yara. Kuma yana nuna maka cewa ɗaukar yaro baya cikin abin da yake lalata sallah in dai yaron akwai tsarki a jikinsa. Wala abil As ibn Rabi' ibn Abd Shams, fa idza sajada wada'aha wa idza qama hamalaha. An karɓo daga Abul Asi ibn Rabi' ibn Abd Shams, shi mahaifinta kenan, cewa idan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi sujada sai ya ajiye ta, in ya tashi daga sujada sai ya ɗauke ta. Sai hadisi na 100, alhadisul mutammim lil mi'a, an Anas ibn Malik radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala i'tadilu fi sujudi wala yabsut ahadukum dhira'ihim bisat al-kalbi. Zara su ke cewa ku daidaita a sujada, ku daidaita sujada ku, kada ɗayan ku ya shimfiɗa hannayensa a ƙasa kamar yadda kare yake shimfiɗa hannayensa, kamar yadda hadisin baya ya nuna. Minti na uku ko? To ina ganin sai mu dakata a nan. Mun kai zuwa hadisai 100 a cikin zama takwas, saura hadisai 326. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka. Allah ya karɓa.